Da sa muka ce babban. To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron makon wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulin Aminin. Jama'a, muna tare da babban shehi na Shak Burhanuddin, Shak Burhanuddin Bauchi, babban malamin mun nan kuma babban hafizi na Alkur'ani. Abin da sa muka ce babban hafizi, hafizi ne, amma kowane shekara akwai yaran da yake yayewa, ba yaro ɗaya ba, ba yaro biyu ba, yara da yawa matasa da yau mun samu albarkacin Sheikh Burhanuddin kowane shekara. Ababen da kuga yana yin nan, yau kuga yana garin nan yana wurin maulidi, gobe kuga yana garin nan wurin maulidi, kuma ku gan shi yana kan program a nan, ko ku gan shi wasu kuma ga iyalai ga wasu ababa, duk wanga ababa bai tsare shi, bai kuma tsare mai hanya.
Afuwan zaki na.
Kowane shekara shi ya fi da yara da yawa, yara da yawa a hafizan Kur'ani. Aikin da yake ma Allah kenan. Alhamdulillahi, in kaga inda aka ce maka Sheikh Burhanuddin yana zama ya fidda hafizan Alkur'ani, wallahi zaka jinjina masa, zaka jinjina masa sosai. In an yi hadari kansu, in an yi rana kansu. Wani ne wallahi tallahi in ba dan Allah yake ba da ba zai yi ba, ya gaji ce ba zai yi ba. To amma wannan ya ɗauki ya sa wa kanshi abin da yake kenan. Amma jama'a, wanga taliki, dogon talikin nan da nake yi, za mu yi talikin karatun da za mu yi. Kan haka kuma mu je mu ji yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam, insha Allahu a mu dawo.
Zan taka. Ya kai annabi, annabi, ya kai annabi, annabi, Mustapha nabiya, san ka ya cike min ruhi. Dukkan yabo da salati na ga Muhammadu, kuma dole ne na yi salati ga Muhammadu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu. Duk lokacin da na yi salatin ka annabi sai na ji sanyi. Ya kai annabi, annabi, ya kai annabi, annabi, Mustapha nabiya, san ka ya cike min ruhi. Mai mu'jiza da musulunci, mai Qur'ani kuma. Ya mai Maka mai Madina ka wuce dutsen tama. Mai taguwa ga martaba Allahu yayi ma. Mai Sayidina Usman Abubakar Ali da Umar mun bi ka. Ya kai annabi, annabi, ya kai annabi, annabi, Mustapha nabiya, san ka ya cike.
A gaskiya mun sake dawowa, masha Allah. Ita wannan baiwan Allah da ta wake mana Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita da wani saurayi ne. Gaskiya ya kamata mu neme ta mu bata award sosai, kuma ya kamata ta samu wani kyautai a wuri na sosai. Duk yaushe wallahi duk lokacin da zan saka wannan zikiri mu fara karatu, ina gani shi abin ya mini kaman sabon abu, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam sabo yake a gunmu.
Gaskiya. Haka. Allah.
Eh, shi yasa kuma ina gani ita ta san cewa mu ne number one na farko wallahi da muka yada wannan yabo da ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Haka. Haka.
Allah ya ba mu ladansa.
Gaskiya.
To jama'a, muna tare da Sheikh Burhanuddin.
Amin, amin. Amma sarki zaki, ita yar wani gari ne wannan ɗin?
Shak na Eh, mutuniyar Najeriya ce. Ina gani zai yi Kano amma ban san inda take ba.
Okay.
Dan Allah jama'a, a nemo, jama'a da suke saurara na, a nemo mini ita.
Na.
Dan Allah ina son a nemo mini ita saboda Allah ya kamata mu zo da ita a nan, za mu ba ta award, ita da wanda suka yi, ita da wani saurayi suka yi, za mu ba su award sosai kuma za su samu kyautayi sosai a guna.
Gaskiya.
Jama'a za mu ci gaba da karatun nan da Sheikh Burhanuddin yake yi mana akan wannan shafi. Karatu mai suna Suwaye Masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan karatu da ya ɗauko mai dogon zango tana da muhimmanci da kyau, wanda Sheikh Burhanuddin a gunsa yana ganin wasu matsayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu.
da ake takewa, da kake ganin musulmi yana ya fito kai tsaye yayi magana Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani wai hasada ne, wala Allah bai mai wannan ni'ima ba. Wani kuma a'a ya sani Amma tun da a'a an rubuta a cikin littattafansu a haka, shi yasa shi yana bin akida ne ba musulunci yake bi. To, wai in an ce ma akidan ne ga karantarwar Sheikh Ibn Taymiyyah a nan wani wurin, in ji Sheikh Burhanuddin, wai Sheikh Ibn Taymiyyah ya yi wasu zatuttuka da ya sa wasu wahabiyawan ba su ganin girman Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda wasu kalamun da ya yi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma fa wai wani wurin kuma shewarware kansa da yake maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake wa wahabiyawa kashedi akan janibi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba su ɗauki wannan kashedi da yake yi musu ba, amma shi suka fi ɗaukan wasu zantutukan da yake yi da ba shi akan addinin musulunci akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka fi ɗaukan wannan. Wai kaga a ce maka, in ji Sheikh Burhan, wai kaga a ce maka Annabi ai ɗan sako ne, Annabi mutum ne kaman ka. Tunda an ce ɗan sako kuma ai kaman envelope yake, in ka cire wasikan ciki ai envelope ba ta da wai kaman irin waɗannan zantuttuka ana samun sa ne a bakin mallumman wahabiyawa. Shi yasa irin waɗannan zantuttuka da Sheikh Ibn Taymiyyah yayi bai tsaya akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ya tsaya akan wasu sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaman Imam Ali, wai da Nana Fadima da sauransu. Amma kan abin da ke da ban tsoro sosai shine akan Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi. To, jama'a, Sheikh Burhanuddin ina ganin halka ta huɗu ke ga. Halkan da ya ɗauko ta huɗu ke ga. Jama'a da za mu ji kuma alhamdulillahi Sheikh Burhanuddin halkan da ya muna na farko ya yi mana karatu ne akan kashedi da Sheikh Ibn Taymiyyah ya yi ga Wahabiyawa, especially akan maulidi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na biyu kuma ya mana kashedi, na uku ya kawo mana wasu zantuttuka da bai dace ba da shi Sheikh Ibn Taymiyyah ya yi akan janibi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, which is very very wrong, da ya kamata Wahabiyawa a duba a gyara. Amma wannan kashedi da ya yi akan maulidi, akan soyayya, akan janibi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai abin da yake bashi mamaki sun ki ɗaukan wannan, kuma sun ji kuma sun karanta, amma sun ki ɗaukan wannan. To me dalilin da aka ki ɗaukan wannan? Shi aka fi ɗaukan wasu janibin da ake cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ana bashi wani matsayin da bai kai ba. To, jama'a, wanda bai bi mu jiya ko bai bi mu farkon karatu ko na biyu ko na uku ba, to ina gani briefly abin da Sheikh Burhanuddin ya karanto mana kenan. Shi yasa za mu je na huɗu, kamar na biyar kenan jama'a, ina mata na biyar ko shayi?
Na biyar. Eh, na biyar.
Astaghfirullah, za mu je na biyar. Ya kamata ta zana number. Za mu je na biyar ke ga mu ji zance, yasa kowa ya saulara mu ji mai Sheikh Burhanuddin ya kawo mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya Sheikh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu, zakin ma'aiki da shauran wanda muke tare da su a wannan shafi namu mai albarka. Bismillah. Allah ya ƙara mana san annabi Muhammadu. Ya kage bismillah.
Ta bismillah, muna jin ka shai, muna tare da kai.
Allah ya ƙara mana san annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma muna kiran yan uwa, muna fara da Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Zakin ma'aiki, ina sake gaisuwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da duk wanda muke tare da su a wannan shafi namu mai albarka, wannan karatu namu ita ce karatu na biyar insha Allah, wanda a yau muna rana ce ta 2 ga watan wato Jumada akhir, mun fita daga Rabiul Awwal, Rabiul Sani, mun jiga Jumada ula, 2 ne ga watan Jumada ula, wanda yake 6 ne ga watan 12 2021 miladiyan Annabi Isa alaihi salamu, hijira kuma 1443, hijiran fiyayyen halitta kenan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Wa alaikas salam.
A wannan karatu namu na biyar akan cewa su waye masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam a karantarwar Ibn Taymiyyah, ma'ana wato ƴan maulidi su masoya Annabi ne, kamar yadda muka karanta a farko, kamar yadda zaki ma'aiki yake faɗa. Kun kuma karatukan mu mun karanto abubuwan da ya faɗa akan maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wahabiyawa sun nemi canja wannan abu amma ya gagara, wanda kuma har an samu babban malami daga cikin malumin su wanda ake kira a wato doktor, wato tsohon malamin nan Dr. Ahmad BUK, wanda ana kiransa Dr. Ahmad Bamba, ya tabbatar da wannan magana na Ibn Taymiyyah, har yake ce musu me ya daga hankalinka akan an ce da a ba da lada mai maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ce kai soyayyen Annabi ne ko kiyayyensa a ce an hana mai maulidi lada? Yace wannan soyayyen Annabi ne ko me? Wannan mun samu murya a nan. To karatun mun sunanta kenan suwaye masoya Annabi, amma a cikin ta akwai reshina da yawa. Yau reshen mu da na karatu na huɗu da muka yi da na yau tana magana ne akan kuma raddi wahabiyawa da suka ce wato Ibn Taymiyyah ya fi annabawa. Me yasa muka faɗi wannan magana? Kamar yadda karatun mu ya wuce, sun ce neman albarka
Shai suka ce wai Ibn Taymiyyah ya fi annabawa.
ya fi annabawa. Dalili kuwa ma'anan maganar su ne ƙunshi haka, tunda sun ce neman albarkan annabi yin haka shirka ne, neman albarkan wani annabi shirka ne, neman albarkan wani salihin mutum shirka ne, amma kuma ya ga Ibn Taymiyyah ana neman albarkansa. Kamar yadda ranar makaranta da ya rasu aka zo aka gewaye shi aka karanta Qur'ani, mata suka dinga sumbantan jikinsa suna tsotsan jikinsa, kuma malamin ya ce suka nemi albarkan ganinsa suka kuma neman albarkan sumbantansa. Mata ma sanda suka zo suna sumbantan Ibn Taymiyyah, ballantana kuma maza. Wannan mun karanta, duk mai bin karatunmu kuma mun daga littafin ya gani. Sannan daga cikin wato kaga a nan muke kamar yadda muka faɗa ranar, shi Ibn Taymiyyah ya halatta a nemi albarkansa, ba shirka ba ne. Ya halatta a tsotsi jikinsa duk da ya mutu a gawansa, ba shirka ba ne yin haka. Amma annabi Muhammadu yin haka shirka ne, da shauran annabawa yin haka shirka ne. Kaga ashe shi ya fi annabawa kenan, tunda shi ya halatta a masa haka a nemi albarkansa, amma annabawa da salihan bayi da annabi Muhammadu su bai halatta a nemi albarkansu ba. Hasali ma mutum ya zo na bara ya ce musu ku bani dan Allah dan annabi, ba sa bashi. Sai ce wai in ya ce dan Allah dan annabi wai yin haka shirka ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan muna tare da su
A ina zuwa a Najeriya. A nan dai ban a Najeriya in mai bara in ya zo wurin wabi ya ce ku bani dan Allah dan annabi, ba shi saboda ya ce dan annabi.
ƙwarai sosai. Wallahi koransa suke masu bara
Saboda ya ce dan annabi ba bani ba shi.
sosai sosai. Ai akwai ƙungiyar masu bara da muka yi magana da kai ɗin nan, da aka ji wannan magana wata ran da mu kawo su kai ai hira da su a nan insha Allah.
Eh eh eh.
Da aka ji daga bakin su yadda suka ce in suka je masallacin su ko a kasuwa suna bara, suka ce a bani dan Allah dan annabi, sai Wahabiya ya ce in ya ga daman dai bashi, ya ce na baka dan Allah, ko kuma wani ya ce in ka sake cewa dan annabi barin baka ba domin shirka ne.
Wow. Na'am.
Subhanallahi, subhanallahi, wai a ce dan Allah dan annabi wai shirka. Ina da ayi da ashhadu an la ilaha illallah da ake karantawa a sallah, ashe dai shirka ne. Ashe idan mutum ya zo musulunci da yake ce ashhadu an la ilaha illallah, to ashe no need ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullahi, domin hakan ya daidaita Allah da annabi. Amma kuma in bai faɗa ka ba kuma bai zama musulmi ba. Ga kuma a tahiyya in ya ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, in ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa la sharika lahu, kuma ya ce wa ashhadu anna muhammadar rasulullahi. Haka ake faɗa a tahiyya, haka ne kuma a iqama, haka ne kuma a kiran sallah, haka ne kuma inda a shiga musulunci. Kuma Qur'ani duk da Allah ya ce wa adi'ullahi, kaji Allah ya ce wa adi'ur rasula.
A wani waje ma ana cewa ulil amri minkum, amma su a wurin sun kace dan Allah dan annabi to shirka ne yin haka. Eh, mutum yake da mai bautan gunki a gurin su, wai ka hada Allah da annabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya kiyaye mu da kin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To daga cikin karatu kaga ashe wannan karatun mu ilzami muka musu ya gwada cewa ashe shi Ibn Taymiyyah na daban ne, abinda da a masa da iya neman albarkansa, da iya faɗan, da iya ne sumbantar jikinsa don neman albarka, da iya zuwa kabarinsa, amma in kai haka wa annabi Muhammadu shirka. In ji wane? In ji su wahabiyawa a littafinsu da suka faɗa cewa a albida'u wal muhdasatu wa ma la asala laha. Yawa wannan littafi mun ce da yau da mu zo da ita, to afwan dai ba mu zo da ita ba, amma littafi ne na wahabiyawa, ko yanzu ka hau kai browsing za su sauke maka littafin, amma muna da ita, aro ne muka ba mu samu mun zo da ita ba, amma akwai karatu mai yawa a cikin ta ne wanda suke gwada cewa neman albarkan annabi da wani salihin bawa da annabawa yin haka shirka ne, subhanallah. To malamin su Ibnu Taymiyya kuma gashi mun ga an masa irin wannan abubuwa, amma ba mu sun yi inkari ba, abun mamaki. A zakin ma'aiki daga cikin irin abubuwa da shi kansa Ibnu Taymiyya ya faɗa akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan ziyarar kabarin Annabi Muhammad, sai kuma gashi mun ji da mu ji abin da suke faɗa makabarinsa.
Na'am.
An tambaye shi wanda akan al'amarin da ya sa sarkin wannan zamani ya yi umarni a sa shi a gidan yari, wanda in mutum ya ɗaga wannan littafi ga ta nan zakin ma'aiki sunanta al'uqudud duriya fi manaqibi Shaykh Islami Ibn Taymiyya, ga ta nan idan mutum ya duba
Na'am. Wannan littafi na shi na Shak Ibn Taymiyyah ne wannan littafi shi ya rubuta.
na almajirinsa ne, na almajirinsa ne wanda ake kiransa, wato ana kiransa Abu Abdullahi Muhammad ibn Ahmad ibn Abdulhadi Al-Maqdisi rahimahullah, ana kiransa Ibn Abdulhadi.
Na almajirinsa.
Shi wannan mai littafi din shi ne yayi wannan littafi yake faɗan tarihin Ibn Taymiyyah, wanda abin mamaki ba wani buwabiya da yayi littafi sunanta ko ya sa mata al-uqud duriya fi manaqibi khairul bariya, ba mu taɓa ganin wannan littafin ba, amma ya ga littafi sunanta wai abun wuyan zinare, sunan littafin abun wuyan zinare cikin darajojin shaihun musulunci Ibn Taymiyyah, wai sunan littafin kenan abun wuyan zinare. To abun mamaki ba mu taɓa jin sun yi littafi na faɗan darajojin annabi ba, zallan darajojin annabi. Gara ma shi Ibn Taymiyyah din ya yi littafi akan wanda ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam, sunanta As-Sarimul Maslul, takwabi zararriya ala shatimi rasul, akan wanda ya zagi annabi, wanda akan wannan aka ce Maulana Shehu Ibrahim Talano ya ce ko wannan aiki da Ibn Taymiyyah yayi muna sa masa tsammanin Allah zai ji kansa dan yayi hidima wa janibin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka san mu ba ma wato ga ba ma wato rashin fahimta da mu da su bara mu ce gaba ba, baya sa a ce bara mu musu adalci ba. Sabila da haka shi wannan Ibn Abdulhadi ya ce wannan abin da ya sa Amru Sultani, in ka duba shafi na 288 a wannan littafi, shafi na 288, ya ce Amru Sultani bi hubsi shayhi bi qal'ati Dimashqa, ya ce umarnin sarki da ya sa aka tsare shi Ibn Taymiyyah a gidan yari na qal'a a Dimashqa. Ibn Taymiyyah ya yi magana ne akan cewa ya faɗo su munanan magana akan ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abin da ya faɗa ya ce wanda in ka zo shafi na 294 shine da mu ɗauki magana. Duk da shi Ibn Abdulhadi ya ce wai yana cewa wai shari ake mi Ibn Taymiyyah. Abin da yake faɗa cewa wali anna safar ila ziyarati quburil anbiya, ya ce sabila da tafiya zuwa ga kabarin annabawa wasalihi da mutanen kirki. Ku ji wannan magana, wai mutum ya tafi ziyara kabarin annabawa da mutanen kirki. Ibn Taymiyyah ya ce yin hakan bid'atu, wai yin hakan bid'a ne.
Wai lam yaf'alha ahadun min as-sahabati wal tabi'in. Wai ba wani mutum ɗaya daga cikin sahabbai wai da wanda ya tashi dan ya je ziyarci kabarin wani annabi har annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko mutanen kirki. In ji bai Ibn Taymiya ba. Kai ka ce ba malami ne ke wannan magana ba.
Na'am.
Wai ba wanda ya taɓa aikata haka. Kuma wai wala amara bihar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wai annabi Muhammad kuma bai yi umarni da haka ba. Wai annabi bai ce a je a ziyarci kabarin waliyai ba, bai ce a shine salihai din, bai ce a ziyarci kabarin annabawa ba, bai ce kuma a ziyarci kabarin sa ba. Dan Allah ya ga annabi ka duba Ibn Taymiya yake faɗan wannan magana. Walasta habba zalika ahadun min a'immatul muslimina. Kuma wai ba wani mutum ɗaya daga cikin jagororin musulmai da ya gwada yin hakan a je a ziyarci kabarin annabawa ko na salihai, yin hakan wai abu mai kyau. Wai babu mutum ɗaya. Amma da mu duke shi da kulkin dalili, da mu kawo maluma wanda ba su da iyaka da suka faɗi magana ziyarar kabarin waliyai da kabarin annaba da kabarin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi kuma ya ce babu ɗaya daga cikin sahabbai da ya faɗa haka. Wannan abun kunya ne ya ce wai Ibn Taymiya ne yake faɗan wannan magana. To dama shi ya saba warware kansa. Yace famani taqada zalika ibadatan, wai duk wanda ya kulla cewa ya je ya ziyarci kabarin annabi ko na shauran annaba ko na salihai, wai yin hakan ibada ne. Wa fa'alahu, ya kuma aikata haka, fa huwa muhalifun lis sunnati wal ijma'i a'imma. Wai shi wannan mutumi mai saba ma sunna ne da kuma ijma'in jagororin musulunci gaba ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan san zuciya yayi yawa. Ziyarar kabarin annabi da kabarin annaba da salihai. To amma da mu zo mu ji yadda annabi ya dinga ziyarar kabarin waliyai, shine kabarin kamar da yake ziyarar Baki'a da wajen shuhada Uhudin annabi yana ziyarar su, kamar shuhada Badarin annabi na ziyarar su, wannan salihai. Kuma ya ziyarci kabarin annabawa da zai yi Isra'i da Miraji, amma Ibn Taymiya ya ce annabi bai umarni da haka ba. Kuma wanda ya aikata haka ya saba ma sunnan manzon Allah, ya saba ma ijma'in malamai. Yace wa hadha ma zakaru Abu Abdullahi bin Badda fi ibanati sugura. Yace wai wannan shine abin da Abu Abdullahi dan Badda ya faɗa a cikin ibadar sugura min al-bida'i al-mukhalifati li sunnati wal ijma'i. Wai ziyarar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam da na shauran annabawa, ziyarar kabarin Annabi da na shauran annabawa da mutanen kirki, wai duk wanda ya kana daga cikin bid'a wanda ya saba ma sunnan manzon Allah da kuma ijma'in malamai akai. Wannan Ibn Taymiya shi yake faɗan wannan, shi yake cewa bi haza, da wannan ne ya tsaru bulan hujjati Abi Muhammad al-Maqdisi. Wai wannan shi ne yake bata hujjar Abu Muhammad al-Maqdisi da yake faɗa cewa li anna ziyaratan Nabi sallallahu alaihi wasallam masjid Quba lam takun bi shaddir rihali, bi shaddir rahali. Wai a ziyarar da Annabi ya masallacin Quba bata zamo daga cikin ziyara da ake kira shaddir rihali, dogon tafiya zuwa wato masallatayya guda uku ba. To mun ji wannan abin da Ibn Taymiya ya faɗa ko?
Na'am.
To bari mu koma abun mamaki shi kuma a ji abin da shi yasa muka ce, wato dalilin da muka yi karatu muka yi suna makaratun mun cewa Wahabiyawa sun ce Ibn Taymiya ya fi annabawa.
Na'am.
Mun ce ya fi annabawa, wato har shugaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shiga ciki, tun daga shi ya ce ziyarar kabarin annabawa da na salihai bid'a ne yin haka. Ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan bid'a ne. Sai gashi ɗaya daga cikin almajiransa wanda ya masa rasa'i, kamar yadda ranan muka faɗa, kamar yadda al'imamu al'alimu al-fadil al-kamil ya masa rasa'i, wato ya masa marsiya, kasida ta rasuwa ta waƙa da ya masa na rasuwan da ya yi, Taqiyuddin Abu Sana'i Muhammad bin Ali bin Mahmud bin Muqbil. Wannan mutumi sai a cikin baituka da yake ma Ibn Taymiya, sai gashi yana ce kif in mararta bi qasiyuna ala sara ala sara fihi darihul alim al mutafarrid. Abin da yake faɗa a wannan baiti nasa, ya ce kif, ya ce ka tsaya, wai in mararta bi qasiyuna, wai in ka zo wuce wajen qasiyun a kabarin da makabartan da Ibn Taymiya yake kenan, ya ce in ka zo wucewa wannan kif ala sara, ka tsaya akan ƙasa a wannan makabartan. Yace fihi, a cikin wannan makabartan akwai darihul alimi, akwai kabarin malami Almutafarridi wanda yake makaɗaici, ko almutafarridi wanda yake malami ne makaɗaici, ba taɓa malami irinsa ba, shi kaɗai ne. To wai ka tsaya a wannan makabartan, ka tsaya akan wannan kabari na shi Ibn Taymiyyah. Yace wa ajab li qabri lamma baharan zahira, ya ce ka tsaya ka yi mamaki a cikin wannan makabarta, ka tsaya akan kabari wanda ya taro kogi wanda yake cike da ilmomi. Yace baran zahiran bil fadli ya kazib, ya ce ka tsaya a wannan kan kabari wanda wannan kabarin yana kyauta da falala, bil ula yana kyauta kuma da ɗaukaka, wasu daɗi kai wannan kabarin ma yana kyauta da shugabanci. Idan kana son shugabanci to ka je ka tsaya a kabarin Ibn Taymiyyah. Idan kana son falala ka je ka tsaya kan kabarin Ibn Taymiyyah. In ɗaukaka kake so ka je ka tsaya kansa. In ji almajirin Ibn Taymiyyah yake gaya masa. Amma kuma ga Ibn Taymiyyah yana ce ziyarar annabi duk wanda ya kudure yin hakan, aikata hakan ibada ne, ya ce to ya saba wa karantarwar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya saba kuma ijma'in malamai. Amma shi kuma ga kabarinsa ana magana cewa ka tsaya akan kabarin da ta maka kyauta da falala, da ta maka kyauta da ɗaukaka, da ta maka kyauta kuma da shugabanci. Kaga kabarin Ibn Taymiyyah
Shaka kuna zuwa a Malam Balarabe Adams. Ba mu so ba ya haƙuri, ina ban san ka ba ma, ba mu dokar reni, ba mu so reni haka.
na
If you are disappointed, wannan maganan ka ne, kaka zo kana muna irin wannan comment. In ka sake yi gaskiya zan block ka. Kafi ni son Tijjaniya ne? Kana cikin zuciya na? Shek, bismillah, bismillah Shek. No.
Sai ya je gaba sai yake sake wani baiti, yake cewa, yake sake wani baiti sai yake cewa qarrat uyunu majawurika wa qad ganu bi jawari qabrika an wasiril murjidi. Yake cewa wai qarrat uyunu mujawurika, wai idanuwan wanda suka yi maƙwabtaka da kai Ibn Taymiyyah a kabari, wanda aka kusne su a makabartan da aka sa Ibn Taymiyyah, wai idanuwansu duk ta sanyaya, sun samu nutsuwa da aka kawo Ibn Taymiyyah, sabiya da suna maƙwabtaka da kabarinsa. Amma kabarin manzo Allah mutum ya je ziyaranta, ita kuma ya saba wa sunna.
Wa iyaz billah.
Sai ya ce wa qad ganau bi jiwari kabrika, ya ce kai makautakan da suka yi da kabarinka ma sun wadata, duk wanda suke kwance a wajen sun zama ma'azirta arziki irin ta lahira, sabiya da sun yi maƙwabtaka da kabarin Ibn Taymiyyah. An wasirul murjidi, sabila da wannan wato kabari wanda yake kwance a wurin, wato sun samu wato wadatuwa sabila da kasantuwan Ibn Taymiyyah yana kwance a wannan wuri. To kaji abin da suke faɗa akan Ibn Taymiyyah.
Na'am.
Amma shi kuma Ibn Taymiyyah ga abin da ya faɗa akan ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Sallallahu alaihi
Ya ce yin hakan bid'a ne, duk wanda ya kudure ya samu abun nan, duk wanda ya kudure haka bid'a ne. Har a wani wuri ma yana cewa duk wanda ma ya kudure cewa wai ya je ziyarar annabi, ya kudure cewa ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yin hakan wai ibada ne, ya ce to ya aikata haramun mai muni, haramun fa wai ziyarar kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan haramci inji Ibn Taymiyyah ya aikata haramun bai da kuma dalili, inji Ibn Taymiyyah.
wasallam.
To amma abin da yasa yana cikin
To amma shai sun ce shai Ibn Taymiyyah ya ce wai kaka sake ziyartar Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ziyarce kabaruka ko na salihan bayi ba. To amma ba nan kuka karanto mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya ziyarci iyayensa, har akwai wanda ya ziyarci iyayensa ba, su da kansu karanto mana ba.
ƙwarai.
To su ba su a cikin salihan bayi ne.
To duk da dai a gurin su iyayen manzo Allah suna gaya musu mummunan magana wanda musulmi ba zai iya furta ta ba in dai mai imani na gaskiya ne, sai dai in munafiki ne.
Oh ya billah.
Yawa, amma ga to gashi zaki yanda annabi ya je ya ziyarta, ya ziyarci kuma Annabi Ibrahim ma da zai Isra'i, ya ziyarci Annabi Musa kafin kuma ya je ya musu limanci a Baitul Maqdis. To kuma yanzu bari mu je yadda ya je ya ziyarci wurare.
Na'am.
Amma yana daga cikin, kafin mu je wajen, yana daga cikin abin da ya sa muka ce musu ya fi annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga Ibn Taymiyyah da ya faɗi wannan magana, mu kuma ga abubuwan da muka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ya faɗa da kansa sallallahu alaihi wasallama, kuma malamai ma duka suka faɗi wannan magana. Amma kuma shi Ibn Taymiyyah ga abin da yake faɗa, amma kuma ba su masa raddi ba. Kaga Ibn Taymiyyah a gurinsu wato ya fi annabi, domin mu mun san Qur'ani abin da Allah ya faɗa akan muminai cewa yayi cewa innama kana qaulul mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu samina wa ata'na ulaika humul muflihun wa man yuti illaha kuma wa rasulahu wa yakhsha Allah kuma wa yattaqi fa ulaika humul faizun. Haka Allah ya ce. Allah ya ce iyakan dukkan wani mumini mai imani, iyakan muminai masu imani, in aka kira su zuwa ga Allah ya musu hukunci, in aka kira su zuwa ga Allah ga manzo Allah, in daidai musu hukunci, to in aka ce ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzo Allah ya ce, to muminai sukan ce samina wa
Na'am. Na'am.
ya
Na bismillah Shek, network ya dawo.
ina
Star boy. Na'am. Shek, network ya dawo, bismillah.
yawa yawa.
Eh.
To sukan ce iyakan muminai in ji Allah, in dai mutum mai imani ne, in aka kira su zuwa ga Allah ya musu hukunci da manzon Allah akan al'amari, to duk abin da Allah ya ce ko manzon Allah, sukan ce samina ne wa ta'ana, mun ji mun bi. Sai Allah ya ce wa ulaika humul muflihun, wa'annan su ne masu rabbanta ranar gobe kiyama. Sai Allah ya ce duk wanda ya bi Allah, wa man yudi illah, duk wanda ya bi Allah wa rasulahu, ya bi kuma manzansa. Kaga maganar da suke cewa mukan ce idan mai bara ya ce a bani dan Allah dan annabi, ai Allah a Qur'ani yakan ce duk wanda ya bi ya bi manzo. To ga irin ayoyi, wa man yudi illa wa rasulahu, duk wanda ya bi Allah ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wa rasuluhu. Na'am. Mm.
Idan da haka Allah da manzan Allah cewa shine an gwada annabi ya kai Allah daraja, to da ba mu ji irin wannan ayoyi ba Qur'ani. Kai akwai gurin da Allah ma ya ce bai ma ce a bishin ba, cewa yayi man yiɗi rasula faqad ada Allah. Duk wanda ya bi wannan manzo, Allah ya ce ni ya bi. Duk wanda ya bi wannan manzo, Allah bai ma cewa wai wanda ya bi ne ya bi shi ba.
Mm.
Anan Allah bai ma kawo Allah zati ma bai kawo kansa ba, cewa kawai mai man yiɗi rasula faqad ada Allah. Duk wanda ya bi wannan annabi hakika Allah ya bi. Kuma irin wannan ayoyi suna nan duk a cikin Alqur'ani.
Na'am.
Amma kuma kaga musulmi ne ya zo yake cewa an ce Allah da annabi wai shirka ne haka, wai kuma malamai ne suke faɗan haka. To shi yasa muka ce sai Allah ya ce duk wanda ya bi Allah ya manzo Allah wa yakhshallaha, ya zama kuma mai tsoron Allah, wa yattaqihi, yana kiyaye kuma Allah, to fa ulai humul faiz. Allah ya ce wa'annan su ne masu rabbanta, duk dai Allah ya tabbata. To ta yaya da ya ce ga abin da Allah ya faɗa akan ziyarar manzon Allah, ga abin da manzon Allah ya faɗa akan ziyaransa da ziyaransa alhai, amma kuma ga abin da Ibn Taymiyyah shi kuma ya faɗa ya ce haramun ne yin haka. Duk wanda ya kuma ya saba, amma mutum ɗaya daga sahabbai wanda ya kamata ya ce, amma kuma ya da su ajiye maganan Allah da na manzon Allah su bi Ibn Taymiyyah.
Amma kuma shi ana yi masa. Mm.
Ashe Ibn Taymiyyah ya fi musu, har ma ya fi musu Allah ke. Wannan magana haka take, babu saɓani, domin ga abin da ya faɗa a littafin mun daga maganansa. Kuma shi kansa Ibn Abdullahi ya ce akan wannan magana aka sa Ibn Taymiyyah a gidan yari, da malamai suka tare suka kalubalance shi aka kawo dalilai a kansa, sarki ya ce a kulle shi a gidan yari. Aka kulle shi wasu wajen wata ɗaya, wani magana a wajen shekara 1 da wata 8, aka zo aka fidda shi, ci gaba da wannan, aka sake kulle shi a Misira. To gashi ya ce ba a samu wani mutum ɗaya da ya ziyarci wani salihai ba, ko sahabbai ko tabi'ai, ba a samu wani mutum ɗaya ba. To bari mu ci. Idan ka duba wannan littafi da kanan a hannu, Shawahidul Haq na Imam Yusuf Nabahani,
Eh. Na'am. Na'am.
abin da ya faɗa ya ce mashru'iyyati safar ila ziyarati qabri nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya ce abin da shari'a ta hukunta na zuwa ziyarar kabarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce qala Imam Ibn Hajar al-Makki ash-Shafi fi kitabihi al-Jawhar al-Munazzam fi ziyarati qabri sharif an-Nabawi al-Mukarram. Ya ce wannan bawan Allah Ibn Hajar al-Makki ya faɗa a cikin littafinsa al-Jawhar al-Munazzam cikin ziyarar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mu sani, ya ce ilam waffaqanillahu wa iyyaka li da'atihi, ya ce Allah ya dace da kai da ni zuwa ga masa biyayya.
To da yake maganganun da yake faɗan da yawa, sai ya ce anna ziyaratahu sallallahu alaihi wasallam, ya ce ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mashru'atun madlubatun bil kitabi was sunna. Ya ce ziyarar kabarin manzon Allah an shar'anta yin haka, shari'ar musulunci ya shar'anta haka, kuma shari'ar musulunci yana neman a yi haka a cikin alqur'ani da hadisi, wa ijma'il ummati wa bil qiyasi, da kuma ijma'in malaman wannan al'umma da kuma qiyasi. Amma Ibn Taymiyya shi cewa yi ba a samu ɗaya daga cikin sahabbai ba ya aikata haka ko tabi'ai, kuma duk wanda aka ya saba mu ijma'i, shi kuma ga malam yana cewa ijma'in malamai ya tabbatar da haka, kuma Qur'ani da hadisi. Shi Ibn Taymiyya da kai ya kawo ya faɗa haka, duk da ya kawo sa hadisai ya dinga musu wani tawili cewa ba su tabbata ba, wasu hadisan na ƙarya ne kaza kaza, wanda aka ce a ziyarci annabi ya ce hadisi ne na ƙarya, in ji Ibn Taymiyya. Sai malam ya ce mal kitabu, ya ce amma Qur'ani ya tabbatar da ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ah. Eh.
Wa qawluhu ta'ala, shine faɗin da Allah ya ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Allah ya faɗa a Qur'ani ya ce da su sahabbai lokacin da suka zalunci kansu da sun zo maka, fastaghfirullah, da suka zo gurin ka ya Rasulullahi sai suka nemi gafaran Allah, wastaghfara lahum rasul, kuma annabi nema musu gafara, to da sun samu Allah mai yawan karɓan tuba ne, mai jin ƙai. Duk da wannan aya ta sauka ne akan wasu jama'a na sahabbai ayyanannu, amma malamai suka ce hukuncin ta har gobe ta gama. Duk wanda ya aikata wani aiki na zunubi ya zo kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan aya tana ɗaukan ma'anar haka, ya nemi gafaran Allah, to annabi kuma a kabarin da ya nema masa gafara, kuma Allah kuma dai gafara.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Wannan haka malamai suka faɗa. To ɗaya daga cikin ayoyin da malam, sai malam ya ce dallat, shi wannan malam Ibn Hajar al-Makki ya ce dallat, ya ce wannan aya ta yi nuni ala hasil ummati alal maji ilayhi sallallahu alaihi wasallam, ya ce tana kwaɗaitar da al'umma su je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa istighfari kuma tana kwaɗaitar da su da neman gafara inda hu a nan kabarin manzon Allah, wastighfari kuma tana kwaɗaitar da su neman wastighfari lahu, tana kwaɗaitar da mutane neman albarkan manzon Allah sallallahu alaihi, neman gafarar manzon Allah gare su. Wa hadha la yanqadi bi mauti, ya ce wannan baya yankewa dan annabi baya, har gobe da rayuwar annabi da bayan rasuwansa duk ɗaya wannan aya ba wanda ya ce maka Yesu ya ce an yi nasinta. Wa dallat Allah a aidan, ya ce kuma ta sake nuni a bisa cewa samun rahaman Allah da zuwa duk wanda ya je gurin Allah zai masa gafara in yi aikin zunubi sallallahu alaihi wasallam. Na biyu ya ce ai
Sallallahu alaihi wasallam. Kabar shai kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan.
sosai kabarin manzon Allah, mutum ya tashi je ziyarci annabi.
Masha Allah.
Wannan aya ta tabbatar da cewa duk wanda ya aikata wani laifi ya tashi ya tafi kabarin manzon Allah ya nemi gafara a gaban annabi, tunda annabi ya ce duk wanda ya zo kabari na ya min sallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
A wani ruwaya ya ce Allah zai mayar min da raina in mayar masa da sallama. A wani ruwaya kuma ya ce akwai mala'ika da Allah ya saka shi yana jin dukkan maganan halitta, duk wanda ya min gaisuwa a ko ina yake, ko a gaban kabarina ko a kabarina ko a wani wuri daban, mala'ikan da ya ce min wane yana gaishe ka, ya ce kuma ni ma dan kira sunansa in mayar masa da sallama.
Mm.
Haka annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Ba wai annabi na kwance a kabari irin namu ba ne. Kai bari dai ai karatu da ta je kai. Da mu zo mu ji abin da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya faɗa akan ziyarar kaburbura, ba ma kabarin annabi ba, kuma almajiri Ibn Taymiyyah ne, amma shi kuma ga Ibn Taymiyyah na maganar ziyarar kabarin annabi da shauran wahabiyawa da haka suke faɗa akan cewa yin hakan bid'a ne, ya saba wa karantarwar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To sai ga wata aya na biyu shi Ibn Hajar al-Makki ya sake kama mana, ya ce ai Allah ya faɗa cikin Qur'ani kuma ya ce wastaghfir li zambika wal mu'minina wal mu'minat. Allah ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam ka nemi gafaran in ma kana da laifi, in ma kana da laifi to ka nemi gafara. Amma nan mun san bai taɓa samu ba. Ka kuma nemi gafara wa muminai maza da kuma muminai mata.
Na'am.
Yace wa sahha, kuma ya inganta fi Muslim, ya inganta a cikin Sahihu Muslim an ba'd sahabati, daga shashin sahabbai, annahu fahimu min al-ayati, Min al-ayati zalika, ya ce sun fahimta daga wannan aya, sun fahimci wannan magana na cewa a zo kabarin annabi a nemi gafara din, annabi kuma dai nemi gafara din. Shine maganar da muke faɗa. Ibn Taymiyya ya ce babu wanda a cikin sahabbai ya taɓa aikata haka, babu wanda a tabi'ai, ba wani abu da kirki. To ga malam yana cewa ya inganta a Sahihu Muslim, shashin sahabbai sun fahimci wannan aya, sun zo kuma kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wastaghfarahu, suka nemi gafaran annabi kuma ya nema musu gafara. Sun zo suka nemi gafara a gaban kabarin manzon Allah, annabi kuma ya nema musu gafara. Ya ce wannan al'amari guda uku ya tabbata a cikin sahabbai, sun zo sun nemi gafara kuma annabi ya nema musu gafara sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya gafarta musu. Yace wannan bawai, ya ce bai ce bal hiya muhtamila, ya ce wannan aya tana ɗaukan ma'anoni da yawa. Wal ma'ana yu'ayyidu annahu la farqa baina taqaddumi wa ta'khirihi. Yace wannan baya gwada cewa ma'anan cewa wai an jirkinta sanda aka ce wa izzalamu anfusahum ja'uka wastaghfaru fastaghfirillah wastaghfara lahum rasul. Yace babu wani bambanci tsakanin dan an ce sanda suka nemi gafara kuma annabi ya nema musu gafara. Yace ba wani bambanci, duka duk ɗaya ne. Ko mutum ya zo zamanin annabi na da rai ko annabi bai da rai, ya ce duk ɗaya ne. Abinda ake nemarwa nema shine shigar da su cikin neman gafaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace wannan ya tabbata an samu sahabbai sun zo zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun nemi gafara a nan kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na sannan yawa, sannan hujja na uku, malam ya ce walizalika, ya ce sabila da haka tunda an samu sahabbai sun zo kabarin manzon Allah sun aikata haka, ya ce fahimar ulama'u, malamai sun fahimci min hal umum lija'ina, sun fahimci wannan aya ta gama dukkan wani wanda ya yi laifi ya zo kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba da a ce iya wanda ayan ta sauka ne a gare su.
Assalamu alaikum.
Wastahabbu, kuma malamai sun so liman ata qabarahu sallallahu alaihi wasallam, da duk wanda ya zo kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ya qara'aha, ya karanta wannan aya, mustaghfirullah ta'ala, yana mai neman gafaran Allah, kama ya ci zalika, kamar yadda hakan zai zo ma hikayatul atbi, tare da hikaya na atbi allati zakara al musannifuna fil manasib, yadda malamai wanda suka yi littattafai suka kawo wannan hikaya na atbi.
Shan kana jina?
Cewa na Ana ji na?
Kana jina? Eh, ana jin ka. Ɗazu wani kiraye kiraye ke ta shigowa ne ɗazu. Shi yasa ma bismillah.
Okay.
Eh, zan sake wangan bismillah, bismillah.
To ba yana maimaita abin da na faɗa ba.
A ina gani she ka koma baya, ba ni minti ɗaya, bari in je cire wanga kan messenger na. Eh. To yanzu ya ku da ka san ka da ka dan koma baya na minti ɗaya da ya yi mana kyau.
To. Yace wannan sabila da wannan malamai suka fahimci cewa walizalika fahimar ulama'u, malamai suka fahimci cewa wannan aya tunda an samu sahabbai sun ta zuwa kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna neman gafara a kabarin annabi a lokaci bayan ya rasu, to malamai suka fahimci cewa min hal umumul ja'ina, ashe wannan aya ta gama dukkan wani wanda ya zo ya aikata zunubi ya zo kabarin annabi ya nemi gafara a gurin, to annabi zai nema masa gafara kuma Allah zai gafarta masa. Sai ya ce wastahabbu, kuma malamai sun so liman ata kabarahu sallallahu alaihi wasallam, da duk wanda ya zo kabarin annabi sallallahu alaihi wasallama an ya qara'aha, ya karanta wannan aya. Malamai sun sunnanta cewa duk wanda ya zo kabarin annabi ya karanta wannan aya, mustaghfir Allah ta'ala kama ya ci zalika, yana mai neman gafaran Allah kamar yadda hakan zai zo ma hikayatul utubi, tare da hikayar nan na utubi allati zakara al-musannifuna, wanda malamai suka ambata cikin littattafan su min jami'il mazahib, dukkan mazhabobi sun kawo wannan magana na utubi, wal mu'arrikhuna da masu tarihi, wa kulluhum dukkan su istahabbuha lizairi, sun ce an so ga wanda ya ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ra'awha, kuma sun ga cewa min adabihi, yana daga cikin ladiban ziyarar manzon Allah ma allati yusannu laha, wanda yusannu lahu fi'luha, wanda aka sunnanta aikata ta, Wanda ya zo kabarin manzo Allah ana so ya karanta wannan aya, don Qur'ani ya tabbatar da haka cewa wannan aya tana nuni ne zuwa ga ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba kamar yadda shi Ibn Taymiyyah yake ce yin hakan bid'a ne, babu wanda ya aikata haka. Sai yake cewa a wa yustafadu min qu'ija'uka fi hizi sharqi dal ala al-ulum, ya ce an fahimta cikin wannan aya da Allah ya ce da lokacin da suka zalunci kansu sun zo maka, an fahimci cewa ashe sharaɗi ne, an taro wani sharaɗi wanda ya gane duk wanda ya aikata wani abu na laifi ya zo kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawa a annal ayatul karima ɗalibatu lil maji ilayhi, wannan aya tana gwada cewa tana gwada mai nema ne ga zuwa kabarin manzon Allah. Ana so mutum in yayi laifi ya zo kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, min bu'din wa min qurbi, yana kusa ne ko yana nesa ne, in dai ya samu dama ya zo ya ziyarci manzon Allah bi safarin wa bi gairi safarin, ko ya naɗo tafiya ne tun daga ƙasansu kamar yanzu sai ka yi tikitin jirgi ka zo, ko ya ka shiga mota, ko kuma kana nan Madinan ne kana ƙasan Saudiya a raye. Duk wannan aya ta gwada cewa mutum zai iya zuwa ya ziyarci Annabi ya nemi gafara a gurin. Bayan da shi Ibn Taymiyyah ya ce yin hakan bid'a ne ba, shi kuma gashi mun je mun karanto yanda ake ce kabarinsa duk wanda ya zo ya tsaya a gurin kabarin tana kyauta da ɗaukaka da falala da kuma shugabanci. Kaga ashe shi Ibn Taymiyyah shine shafaffe da mai, wani kalma da Hausa suke faɗa, shi yana da wato stanti, yana da yana da wato certificate na da iya ziyaransa har ga abin da kabarinsa take. Amma kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko na salihai, in mutum ya aikata haka ya aikata bid'a, ya yi shirka kuma. Sai malam ya ce daga cikin hujjoji na ziyarar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Qur'ani ya tabbatar da haka, shi ce shine faɗin Allah, wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi summa yudrikul mautu faqad waqa ajruhu ala Allah. Yace Allah ya ce duk wanda ya fita daga gidansa yana mai ƙaura muhajiran ila Allah, yana mai ƙaura yana mai hijira zuwa ga Allah, wa rasulihi, yana mai ƙaura kuma zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun mai durkul mautu, sannan ya mutuwa ta same shi ya fita da je ya ziyarci Annabi, sai ziyara, sai mutuwa ta sake shi, to faqad waqa ajru ala Allah, ladansa ya tabbata a gurin Allah. Shi ma wannan malamai suka ce wala shakka inda mallahu adana, ya ce babu wanda, babu kokonto ga wanda yake da mafi kashi musakkatin min zauƙin ilimi, wanda yake da mafi kashin fahimtar ilimi, anna man kharaja li ziyarati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya fita dan ya ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to yuzdaqu alaihi, ana gaskatawa a kansa wannan aya, annahu haraja muhajiran ila Allah wa rasulihi. Duk wanda ya fita dan ya je ya ziyarci manzon Allah, to ɗaya yake daidai yake da wanda ya fita yana mai hijira, daidai yake da wanda ya fito zuwa yana mai hijira zuwa ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake da ƙaramin fahimta, in ji malam, zai gane a wannan aya. Lima ya ati tabiya da abin da zai zo, anna ziyaratahu sallallahu alaihi wasallam ba da wafati, ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya rasu, ka ziyarati fi hayati, kaman ziyaran Annabi ne sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake da rai. Hadisi ne faɗa ka. Wa ziyaratu fi hayati, ziyarar manzo Allah kuma lokacin da yake rai, dakilatin fil ayatil karima, ta shiga cikin wannan aya kada an yanke. Sai haka Ibn Taymiyyah abin da ya ga manzon Allah na cewa ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce wannan cewa bid'a ne yin haka, wannan rashin ladabi ne wa manzon Allah, kuma da cewa ba wani sahabi da ya aikata haka. Yace fa kaza ba da fatihi bi nasil ahadisi sharifa al-atiya, haka kuma ziyaran manzon Allah bayan ya rasu hadisai sun tabbatar da haka, madaukakan hadisai masu zuwa. Wa amma sunnatu, amma sunna fa ma ya ati min hadisi, ya ce abin da zai zo na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da wannan sallallahu alaihi wasallam. Yace wa ammal qiyasu, amma qiyasi kuma a ɗauki ayoyin Qur'ani a auna, ko da babu hadisi da ya zo maganar ziyarar manzo Allah ƙarar a fili, babu ayan Qur'ani da a ɗauko a ce to shin in an ɗauko hadisi da Qur'ani da iya sama ma ziyarar Annabi hukunci? Yace to in an zo qiyasi kuma bayan ga Qur'ani ya tabbatar ga hadisai, ya ce faqad ja ailan aidan bi sunnati sahiha al muttafaqa, ya ce ya zo a cikin sunna ingantattun hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam al-muttafaqu alaiha, wanda aka ittifaki akai, al'amru bi ziyaratil quburi, Umarni da ziyaran kaburbura. Shi ya ce ziyaran kabarin annabawa ko no salihai duk bai halatta ba. Shi yasa zaka ji idan ana zuwa ziyaran kabarin waliyai sai kai suna cewa bid'a ne.
To jama'a, ina ga network wurin Sheikh Burhanuddin ne sai ya kai inda ya ce wai to malam, na ji ka ce wai in ana ziyaran kabarin waliyai suna cewa bid'a ne, wato ba kan annabi suka dai saya ba.
Yi
To ai ga a nan kuma ka karanto mana littafi, su da kansu sun ce wai in dai ka kai wurin ƙasar da aka binne Sheikh Ibn Taymiyyah, kamata ka tsaya kai masa addu'a domin zaka samu albarka gun.
Lallai lallai ba ma ka masa addu'a ba, suka ce ka tsaya domin wannan kabarin tana kyauta da shugabanci da falala da ɗaukaka. Kage yanzu da mu da muka faɗa mu kabarin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce ka ji shirka. Ba nan zaki kake ce wani yana cewa wai bara ce albarka na gobe albarkan Allah.
Na'am.
Haka bai faɗa.
Na'am. Na'am.
To amma kuma da mu zo mu faɗa albarkan Ibn Taymiyyah bayan ranar ma mun karanta, yanzu ma mun zo da wajejen da suke gaya masa wa'innan maganganu. Shi yasa muka ce su a gurin Ibn Taymiyyah ya fi annaba, da iya ziyararsa.
Na'am.
Shi ya annaba ya fi annabi. To daga cikin kiyasi hadisai sun tabbatar da ziyarar kabarin salihai ma, kamar hadisin da annabi yake ce na haitukun an ziyaratul qubur, na hana ku ku ziyarci kabari kaburbura. Sai ce amma walakin ana fazuruha, ya ce yanzu kan ku ziyarci kabari, fa inna tuzakkirakum al-akhirata, domin zuwa ziyaran kaburbura yana tunasar da mutum lahira. To dan Allah wani kabari ne da ka je ke tunasar da ke lahira da yafi kabarin Annabi Muhammad sallallahu?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani kabari ne da yafi kaman kabarin annabawa? Wani kabari ne da yafi kaman kabarin? Kuma wannan hadisi ne ingantacce, ba wanda isa su kansu ma ba su yi sadaka fa wannan hadisin. To amma kaji Ibn Taymiyyah ya ce a ba a samu wani ba ya aikata ko sahabi ko tabi ya ziyarci wani salihi ko annabawa, bin hakan bid'a ne, haramun ne ma ake faɗa a wani waje. Sai ya ce fa kabaru nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya ce kabarin manzo Allah ko sallallahu alaihi wasallam min ha yana daga cikin kaburbura wanda aula wa ahara wa ahaq wa ala, ya ce shine mafi cancanta, mafi ɗaukaka, mafi dacewa a ziyarce shi. Bal ya ce kai la nisbatu bainahu ma wa baina gairi, ya ce ba ra ma a danganta kabarin manzo Allah da kabarin wani ba ma, babu ma wannan magana ba ma za su ba ma. Wa aidan ya ce kuma a kasabata annabi sallallahu alaihi wasallam zar ahl baqi, annabi ya ziyarci mutanen baqi'a, sahabbai kenan. Ba gashin aka je aikin haji ana zuwa ziyarci baqi'a ba, kabari sahabbai, makabartar sahabbai.
Na'am. Eh.
Wa shuhada Uhud, annabi yana kan je ziyarci shuhada Uhud. To kuma Ibnu Taymiya ce ba a taba samun wanda ya je ziyarci ko sahabi ko tabi'i ba. Yace fa kabaru sharif, ya ce kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aula shi ya cancanta limalu min alhaqi wujubi ta'zim, sabiya da haƙƙin da annabi yake da shi akan mu da kuma wajibcin girmamawa. Walaysa ziyaratu sallallahu alaihi wasallam illa li ta'zimi wa tabarruku bi, ya ce kai ziyarar manzo Allah ba bata zama wai din girmama shi ko dan neman albarkansa ba, ya ce ba wai a nan ta tsaya ba. Yace wala na azimin rahmati wal barakati bi salatina wa salamina alayhi salatu inda kabri sharif, ya ce ya tabbata girman rahama da girman albarka cikin salatin mu wa manzala da gaisuwan mu inda muka zo muka tsaya a gaban kabarin sallallahu alaihi wa sallam bi hadaratil malaikatil hafina, ya ce a gaban mala'iku wanda suke gewaye da kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa imma ijma'ul tabbatar da in ma ba kiyasi ba ijma'in musulmi, shi kuma Ibn Taymiya ce hakan ya saba ma ijma'i, shi kuma malam ya ce ya tabbata ga ijma'in musulmai ma faqan nuqila jama'atu min al-a'immati, ya ce an cirato daga jama'a wanda suke shugabanni min al-a'immati hamalati shar'i sharifi, wanda su ne madauka wannan shari'a na addinin musulunci, su suka yi aiki wannan shari'a, su suka san Qur'ani, suka san hadisi, suka rarrabe ingantaccen magana da raunannen magana, suka raba sahihin zance da magana wanda yake bai inganta ba. Yace waɗannan sun yi magana, ya ce allazina alaihimul madaru wal ma'ul fi naqali khilafil ijma'i alaiha, ya ce wanda gaba ɗayan magewaya da makoma cikin cirato saɓani da ijma'i akan wato lamarin addini, ya ce gaba ɗaya na kansu ne. Yace sun yi magana akan ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace abin da suka faɗa wa innamal khilafu bainahum, sabanin da malamai suka yi cikin ziyarar manzon Allah. Shi Ibn Taymiyyah ya ce an yi saɓani ne akan ziyarar kabarin Annabi. Wasu sun ce bai halatta, wasu kuma suna ganin wai ya halatta amma ka je wai ba da niyyar ibada ba. In ka je da niyyar ka ziyarci manzo Allah wai da niyyar ka kudure kai hakan ibada ne, ya ce haka haramun. Yace amma wai ka je ne dan kai sallah a masallaci kai wasu abubuwa ya kuma ka ziyarci Annabi, ya ce to wasu suna ganin hakan mustahabi, amma shi a gurin sa ma hakan bai halatta ba, in ji Ibn Taymiyyah. To ya malam ya ce sabanin da aka yi fi anna wajibatun aw maduba, sabanin da aka yi ma wasu malamai sun ce kai ziyaran Annabi ma dole, sabanin da aka yi. Wasu kuma malamai suka ce a an so ka ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ziyaran Annabi an so ne mutum ya shirya ya je ziyarci Annabi. Wasu kuma suka ce dole ne ma mutum ya shirya ya je ziyarci manzon Allah inda yana da hali sallallahu alaihi wasallam, ba wai ma dan aikin haji. Wa aksarul ulama'i, ya ce mafi yawan malamai min salafi wanda suka wuce wal khalaf wanda suka ala nadbiha duna wujubiha, wasu mafi yawancin sun tafi ne akan cewa mustahabi ne ba wajibi ba ne. Wa ala kullum min alqawlaini, ya ce kai dukkan zantattukan ma in an ɗauko guda biyu, wayya ma muqaddamati ya min tahawul safar ilaiha aw bi qasdiha duna an yudamma laha qasdu itikafi aw salati bi masjidi sallallahu alaihi wasallam min amil qurbati wa anjul masail. Yace kai idan an taro zuwa ma kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare wai da mutum ya je ya itikafi a gurin ba, dan shi Ibn Taymiya ce idan ka je da niyyar ka itikafi ko kuma ka yi sallah a masallacin Annabi, to daga nan ba laifi ka ziyarci Annabi. Yace duk a ajiye wannan ma, amma shi malamin ya ce malamai suka ce duk ajiye wannan ma ka tashi dan ka je ka ziyarci manzo Allah min ahammil qurbati, yana da mafi muhimmanci neman kusanci da Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa anjul masai, ya ce shine mafi tsiran ma aiki da zaka yi ka samu tsira a gurin Allah subhanahu wataala. Yace mun san makalar Hanafiya, ya ce daga nan ne ma malaman Hanafiya suka ce innaha tuqarribu min darajatil wajibati, ya ce ita ma tana kusantarwa daga darajar wajibai. Eh, mutum ya je ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallam tana kusa ma da darajar abin da ya zama wajibi. Yace wasu malikiya kuma wasu daga ciki wa qala ba'd a'immatul malikiya inna wajibatu, wasu daga cikin malaman mazhabin malikiya suka ce kai dole ne ma mutum ya je ziyarci manzon. Yace qala gairu minu
To, network gurin Sheikh Burhanuddin ne.
illa man inda masa nuru basiratihi. Yace hadisai ingantattu sun tabbatar da ziyarar kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mai shakkan haka sai wanda manin da masa ko man idda masa nuru basirati, sai wanda hasken basiransa ya shafe, shine da ka je yana inkarin ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah, ya da.
Yace daga cikin hadisai da suka tabbatar min ha qauluhu sallallahu alaihi wasallam, shine faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce man zara kabari wajabat shafa'ati, wajabat lahu shafa'ati ko wajaba lahu shafa'ati, wajen ya dan gode. Man zara kabari wajabat lahu ko wajaba lahu shafa'ati, duk wanda ya ziyarce ni Annabi ya ce ceto na ta wajaba gare shi, wajabat lahu shafa'ati, ceto na ta wajaba gare shi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma Ibn Taymiya ya ce hakan bid'a ne, ba a samu kuma wanda ya yi haka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa fi riwayatin, a wani ruwaya kuma Annabi ya ce wanda ya ziyarci kabari na halat lahu shafa'ati, ceto na ta halatta gare shi. Sahawu jama'a.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ziyarce shi, amma shi Sheikh Ibn Taymiyyah wai a'a ziyartar Annabi haramun. Kan kuma akwai hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da kansa ya ce wai a ziyarce shi.
Eh, haka ya faɗa, ya ce ziyarar Annabi ka kudu. Na'am.
Kan akwai hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce a yi ziyaran shi, a ziyarce shi, amma Sheikh Ibn Taymiyyah ka yi.
Gashi nan mun karanto sosai, gashi mun karanto Annabi ya ce man zara kabari, wanda ya ziyarci kabari na wajabat lahu shafa'ati, ceto na ta zama dole a kansa. Wa bi riwayatin halat lahu shafa'ati, shafa'a ceto na ta halatta a gare shi. Sahahu kuma jama'atun min a'immatil hadis.
Jama'a na jagororin malaman hadisi sun inganta, sun ce hadisi ne ingantacce daga annabi Muhammad, shi kuma ya ce yin hakan haramun ne. Kaga wannan kin annabi ne. Shi kuma gashi an ce kabarinsa in ka je ka tsaya a wajen ka nemi albarkanta. Sai ƙala Subki, Imamu Subki ya ce wa min ajwadiha isnadan, ya ce yana daga mafi ingancin isnadi na ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imamu Subki ba babban malami ya ce habaru shine hadisin nan na manzarani ba'da mauti. Annabi ya ce wanda ya ziyarce ni bayan na rasu, faka annama zarani fi hayati, kaman ya ziyarce ni ne ina da rai, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma Ibn Taymiyya ya ce ba a taɓa samun mutum da wanda ya aikata haka, kuma annabi bai umarni da haka ba. Kaga nan muka lakanta masa muka ce ko Abu Jahl bare faɗa haka ba, ko Abu Jahil bare faɗi wannan magana da Ibn Taymiyya ya faɗa ba. Kaga ashe ba mamaki in muka gaya masa haka. Ga hadisi Imam Subki na faɗa, ya ce mafi ingancin hadisi, ya ce rawal hadisu ko ruwayar hadisu, an rawaito hadisi ko rawal hadisi al-awwal ad-Daraqutni, hadisin farko ad-Daraqutni ne ya rawaita na manzara kabari waje fallahu shafa'ati. Wa Ibn Sakan wa sahawu, Ibn Sakan ma ya rawaita ya kuma inganta shi. Bal qaliyatu kalamihi annahu majma'u ala sihhatihi bi lafz, ya ce kai abin da ya hukunta magana ma akan wannan hadisi shine mujma'un ala sihhatihi, an taru akan ingancin wannan hadisi, duka malamai sun ce ingantacce ne daga manzon Allah. Bi lafazin, da lafazin cewa man ja'ani za'iran, duk wanda ya zo mun yana mai ziyara, la ta'amalu hajatu, ba wata buƙata ne ta aikata shi yasa ya zo guri na ba, illa ziyarati, ya zo ne ko dan ya ziyarce ni, haqqan alayya, annabi ya ce haƙƙi ne a kaina an akuna lahu shafi'an yawmal qiyamati, in zamo mai ceton sa ranar kiyama. Annabi ya ce duk wanda ya zo ya ziyarce ni, ba wai ya ziyarce ni don wata buƙata ba, kowai ya taso don ya zo gare ni ne, don ziyara na ne kawai ta kawo shi. To annabi ya ce haƙƙi ne a kaina ni kuma in cece shi ranar kiyama. Ka san ko annabi ya ce haƙƙi ne akan sai ma kaza, ai babu shakka ko misƙala zarra, ko ɗan misƙala zarra kamar zarra kan kuda, mutum bai kamata ya shakka. Annabi ya ce haƙƙi ne na aikata ma kaza. Kamar yanzu zaki ma'aiki wani kamar sirikinka ne, ka san siriki kana da kima a gurinsa, wanda in ka faɗi magana, ya gaya ma magana, to abin da zai sa shi ya warware wannan magana sai abin tana da girma. Shi yasa Maulan Mushe Ibrahim radiyallahu ta'ala mu yake cewa da kowane musulmi zai ga girman Allah kamar yadda yake ganin girman mafi girman mutane a cikin a gurinsa.
Na'am.
Shine sai malamai suka ce kamar misali siriki, dan mutum in yana aikata abu aka ce ga sirikinsa ya zo, ko faɗa ne yake da shi aka ce ga sirikinsa, in yana da imani ya bar faɗan ke.
Haka.
To haka shi ma sirikin a ce ka zo ga sirikinsa mai auren yarsa ya zo, dole bar abin da yake mara kyau.
Sosai.
To za a ce siriki ne zaki, sirikinka ne ya ce ma haƙƙi ne a kanka a kaina amma kaza, zaki ma yake. Ka san ko abin da zai hana shi bai yi ba, sai abin da ya fi ƙarfinsa dole.
Haka.
To annabi Muhammad ya ce haƙƙi ne akan sa in ka ziyarce shi ba dan wata buƙata ba, su kuma tana ce kada ka yi tafiyan don sai dai kaga sun saba ma hadisin kenan.
Sosai. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai dai ka je dan ka yi sallah itikafi, to ba lafiya nan kuma ka ziyarci annabi tun da na kwance a gurin. To ga kuma hadisi annabi na ce wanda ya ziyarce ni ba dan wata buƙata ba, haƙƙi ne a kaina cikin shi.
Eh to amma shai ya kamata a duba me madogaran su a haka.
Na
Suna da wani hadisi ne? Na ce ya kamata a duba me madogaran su a haka. Akwai wani hadisin da ya inkari wannan hadisi ne wala Allah da suka karanta suke yin haka, ko dai a'a kai kiyayyen Annabi sallallahu alaihi wasallam ne kawai. Na'am.
Wato zaki maki akwai hadisin da suke faɗa cewa wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce la tattaqizu qabri idan.
Na'am Sheikh.
Ko a wani ruwayan kuma yana ce yana roƙon Allah,
Okay. Na'am.
ya Allah, Allahumma la taj'al qabri ba'di wasanan yu'bad.
Ya Allah, kar ka sanya kabari na bayana ya zubo kamar gunki wanda ake masa bauta.
Na'am.
To sai shi Ibn Taymiyyah sai ya ɗauko wanda kwata-kwata wannan fahimtar hadisin ba ta yi kama da hana ziyarar kabarin sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ɗauko innan kabar hadisi ya dinga cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya roki Allah cewa kada Allah ya sa a ya ce na farko ya ce la tattaki zu kabari ida, kada ku riki kabari na ya zamo kamar idi.
Na'am.
Sai ya ce ai idi shine wurin taro ana yin biki, idi shine wurin taro ana ai Annabi ne ya faɗa ka sabbiya da haka wannan ya gwada kuɗin ziyarar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam haramun ne mutum a kawai ya je kabarin Annabi, bid'a ne ba sunna ba ne, ya taɓa ganganu dai da shauransu.
Na'am.
Sai malamai suka ce to ai wannan hadisi a sa ma annabi ma'anan hadisin ya ce Annabi ya ce kar a ziyarce shi. Sai suka ce to wannan hadisi kuma da yanzu misali ba karanta ba cewa manzarin Annabi ya ce man zara kabari, duk wanda ya ziyarci kabari na wajen ballan shafa'ati, ceto na ta zama dole a kansa.
Na'am.
To in ma wancan hadisin haka Annabi yake nufi kan wannan hadisin ta goge wancan. Dama akwai nasi, akwai abin da ake kira nusku, abin da ake kira nusku shine nasi, a shafa hukunci, ana yi a Qur'ani, ana yi kuma a mene, a hadisi.
Na'am.
Samu station, samu station, shagon ya abin haka. Zaki maiki barin sa wayan a caji.
Na okay, muna ta okay, kamin a saka caji jama'a mu ji wannan kamin Shak ya dawo.
Je.
Mu ji Shak Shatima Almiskin, a'a, Shak Abdul Fatah Almiskin kamin Shak ya dawo mu ji wannan.
Kaga ya inda kaga su bin son rai kaga ya kama mutum, to sai dai cikin biyu kaga ɗaya, ko ka gan shi yusmi ya farauci wannan mutumin ya kama shi don ya kashe shi, ba shi ba samun Allah, au yasmi ko kuma ya bata shi. Innal hawa mata walla yusmi au yasmi. Duk inda kaga bin son rai ta kama mai shi, to cikin biyu ɗaya ne, ko ta halaka shi ko ta bata shi. To sai shi riƙe cewa wata tasrifi Allah ya bani kawar da nafsi na zuwa bin manzon sallama, Allah ya bani kawar da zuciya na zuwa sirrin manzon sallama. Saboda me? Saboda kaji zancen shi Shehu da kansa yake cewa yahimuna shauqan birrababi wa fartana wa jam'i habani hubba Ahmad wal farko. Shehu yake ce maka na tarar da wayansu ɗan annabi Adam, na tarar da wayansu yaran annabi Adam, yahimuna suna yin bege birrababi zuwa karuwai, zuwa mata, wa fartana da kuma ainihin zawarawa da ba su da mazaje, budurwa ma ba ta da miji, bazawara ma ba ta da miji. To shi yake ce maka yahimuna suna yin bege, na gansu yaran annabi Adam, maimakon su yi bege ga manzon sallama, maimakon su yi soyayya ga manzon sallama, a sai na tarar da su birrababi suna yin soyayya zuwa zaurawa, wa fartana kuma suna yin soyayya zuwa kuyangai. Sai shi yake ce maka wa jam'i ni kuma tarin yawa na habani hubba ahmada, sai bani soyayyar manzon sallama, wal farqu shari'a ta ma sai ta ban soyayyar manzon sallama, tarin yawa na ma sai ban soyayyar manzon sallama. To da yake cewa kar hasani bil ilmi wa tasrifi, da aka ce masa ya Allah ya keɓance shi da ainihin saninsa wa tasrifi da kuma kawar da nafsinsa zuwa bin Allah da kuma soyayyar manzon sallama. In qultu, shau ya ce in qultu, idan ni nace, me shau zai ce? Shau ya ce maka fa qultu la ilaha illallah muhammadun arsalahu ilahu. Fa qultu la ilaha illallah muhammadun arsalahu ilahu. Sai nace la ilaha illallah Muhammadu fa da kuke ji ya rube wajen Allah nan arsalahu ilahu, Ubangiji ne ya aiko shi. Sai Shehu yake cewa karkala al kuffar wal majusu, kafiri ma a lokacin kafiri ma suka fade shi, wal majusu majusawa ma a lokacin suka fade shi, wal umara sarakuna masu girman kai su ma a lokacin suka fade shi. Fa tabatin nufusu, zuciya ta yi daɗi saboda ba samu yin kari ba. Sai Shehu yake ce maka lakkantu alafan, na yi talqinin kalmar la ilaha illallah ga dubban mutane lan tu'adda da ba za a ƙirga su ba. Yace kalimar tauhidi lakantu alafan wa lan tu'adda kalimar tauhidi fatul adda.
Na lankanta ainihin kalma ta tauhidi la ilaha illallah ga bayin Allah wanda yake lan tu'adda, adadin su ba ta girgu ba. Kalmar ta tauhidi, kalmar la ilaha illallah, lan tu'adda, kalmar ba ta girgu ba. Fatu al'adda, sun fi ƙarfin adadi. Shehu sai yake ce maka kalkala al-kuffaru, kafirai ma da na fara sun fade ta, wal majusu, majusawa wanda ba shi da addini ma shi ma ya fade ta, wal umara, sarakuna ma sun fade ta, fa tabatin nufus, zuciya ta yi daɗi. Sai Shehu yake ce maka kuma na sake dawowa nake ce yake ga Allah ce kar saka ni latifu nahwa kan kan, Ubangiji ya sake kora ni zuwa wani gari da ake ce masa kan kan, wa rabbu a'tani makama kun kun, Allah ya bani matsayin kun, nace ya faru zai faru. Kamar ya faru zuciyata idan aka ɗebo abubuwa aka bani gidaje aka ce mun baka wannan gidan, an baka wannan motoci, an baka wannan kuɗi, sai ta sai share kuma ya dawo da zuciyar kansa sai manzon sallama. Yana kawar da zuciyar mutum sai manzon sallama, za ga zuciyar kuma ta kawar abin da yake.
To, zaki maiki. Na'am. Na'am, zaki maiki muna tare? Na'am, zaki muna tare? Hello? Ai ba na ji. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello. Ha. Ba na ji. Eh? Me faru? Hello? Ana ji, amma ni na ji na yi mu ci gaba.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Yanzu kana ji, yanzu na sana ji na ko? Yanzu na sana ji na. Sheikh Burhani. Assalamu alaikum. To yanzu na sana ji na. Okay. Alhaji Africa, ina godiya, ina godiya jama'a, ku haƙuri. Networking ina gani ba wurin shi ba ne, wuri na ne. Okay, zai ya shigo yanzu, ku yi hankuri kamin ya shigo. Mu ci gaba da jin wannan zancen da yake faɗa akan Shehu Ibrahim. Kaga sometimes ya dawo, to shi da ni a dan doko a cikin ya zo ya ci gaba. To assalamu alaikum Sheikh.
Alaikum assalam zaki maiki.
Eh.
Yawa, yanzu ana ji na?
Yanzu ana ji. Ba matsala na ne.
Wane Na?
Matsalan daga wuri na ne.
Okay.
Masha.
Yau zaki maiki.
To bismillah.
To muna cikin afwan. Muna faɗan daliloli akan ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kamar yadda shi Ibn Taymiyyah ya shi ya kushe wannan ziyara na Annabi sallallahu alaihi wa sallam a ƙarara, ya gwada cewa ba dalili. Ga kuma dalilan hadisai nan Annabi sallallahu da cewa duk wanda ya ziyarce shi wato yana da rai, ai bayan ya rasu kamar ya ziyarce shi yana da rai ne. To kaga muƙaddari ma wancan aya da shi a Ibn Taymiyyah da yake kafa dalili da cewa Annabi ya ce kada a sanya, kada mu riki kabarinsa ta zamo idi. Domin malamai abin da suke bayani akan ma'anan wannan zakin ma'aiki shine, muna tare kuwa?
Na muna tare.
Yawa, abin da malamai suka daga cikin ma'anan cewa kada ka riki kabari na ya zamo idi, suka ce ai idi shekara shekara ake yin sa, a shekara sau ɗaya ne. To Annabi yana nuni da cewa kada mu riki kabarin. Muna tare ko? Muna tare?
Eh, muna tare da kai Sheikh Burhani, muna tare da kai sosai.
Yawwa.
Eh.
To daga cikin ma'anonin da suka ce sun ce kada a riki, Annabi ya ce yana nuni kada mu mance shi, mu je mu tosu abubuwan mu a ce shekara su ɗaya kawai da mu zo mu ziyarce shi. Shine ma'anan kada ku riki kabari na idi. Kuma in ya ce kada ku riki, Allah kar ka sanya kabari na ya zamo kaman gunki wanda ake masa bauta. To malamai suka ce idan har an ce ziyarar Annabi a je a ziyarci manzo Allah a nemi albarkansa a cikin kabarinsa shine bauta. To suna so su ce mana Allah bai amsa addu'an Annabi ba kenan da ya roƙa? Ai Annabi ya roƙi Allah kada ya sanya kabarinsa ta zamo kaman gunki da ake bautawa. Don dai wannan bauta ne, wato Allah bai amsa addu'an Annabi ba kenan. To amma wannan wuri abu ne mai faɗi, in Allah da a karatu na gaba da mu kawo malamai abin da suka dinga faɗa a wannan ma'anonin hadisan da shi Ibn Taymiyyah yake dama ina hadisan yake. Shi wannan hadisi kuma da yanzu makaranto man zara kabari din cewa ya dinga yi hadisi ne wanda bai inganta ba, hadisi ne ma na ƙarya ake faɗa. Shi kuma malam gashi na cewa ya inganta, ingantaccen hadisi ne da isnadi daga a'immatul hadisi sun inganta hadisi. To kaji inda hujjar Ibn Taymiyyah kenan yake. To wannan zaki ma'aiki shi yake gwada mana cewa lallai Wahabiyawa sun ɗauki Ibn Taymiyyah ya fi annabawa ya fi kuma annabi. Tun da ga maganan da Allah ya faɗa akan ziyarar Annabi, wayannan ayoyi da muka karanta, ga hadisai da muka karanta Annabi ya faɗa da bakinsa akan wanda ya ziyarce shi, amma sun rufe idan su ya rufe, kuma su ne masu cewa kullum yukhaz wa yurad. Sukan ce Imamu Maliku yana yawan faɗa wannan magana, kowa ana iya karɓan maganarsa, ana iya mayar masa. Yakan ce illa sahibu hazal kabari, he dai ma'abucin wannan kabari Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam. Amma kowa zai iya faɗan magana a karɓa, zai iya faɗa kuma a mayar ba daidai ba, amma yayi Annabi Muhammadu.
Imam Malik yana yawan faɗan wannan magana, to sukan yawan ta faɗanta. To ina yau wannan magana take? Ga Ibn Taymiyyah ya saba da ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma su kuma har goben da aka je aikin haji ko suna karantar da mutane aikin haji da aka suna cewa banda ziyarar kabarin annabi. Akwai ma wanda zaka je yana ce ya je ya aikin haji amma Allah shi haka a cikin su wanda suke faɗa haka, har ya je aikin haji ya dawo shi bai ziyarci annabi ba, wai shi masallaci ya ziyara. Kaga wannan aikin hajjin sa da ya ce ta zama na banza, astaghfirullah. Wa ya kawo masa aikin haji? Ba annabi Muhammadu ne ya kawo masa aikin haji ba? To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man la yashkurun nasa la yashkurullah, wanda duk baya gode wa Allah, baya gode wa mutane, baya gode wa Allah. To daga ciki zakin ma'aiki dalilanmu da muke tabbatar da cewa su a gurinsu cewa Ibn Taymiyyah ya fi annabi, gashi kabarinsa suna ce a je a ziyarta a tsaya, gashi kuma suna maganan cewa ga maganan kuma da Allah ya faɗa akan ziyaran kabarin annabi, ga hadisai da manzo Allah ya faɗa, amma duk sun ajiye sun ki aiki da shi, sun ɗauki da Ibn Taymiyyah. Kaga Ibn Taymiyyah wurin su ya fi wannan annabawa. Kuma wannan karatu nan yana tabbatar da hadisin da makawo tabbatar da cewa Ibn Taymiyyah a wannan fannin to bai san hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya iya cewa ma jahili ne, sabila da akan manzon Allah ba a ɗaga kafa ma kowa zakin ma'aiki. Har kaman shi ya zo ya ce ziyaran annabi haramun ne, bid'a ne, ba wani mutum ɗaya da ya aikata, kuma hadisan manzon Allah. A karatu na gaba kuma da mu kawo sahabban da suka dinga zuwa kabarin manzon Allah da tarihi ingantacce, su zo kuma su nemi gafaran manzon Allah, su nemi kuma annabi Muhammadu ya musu wani aiki.
Allah.
Ai shi na cewa neman wai zuwa kabarin annabi a ce masa kaza istigasa ne, istigasa kuma ya ce haramun. Mu kuma da mu kawo yadda ta tabbata cewa annabi kaman kaza. An zo an yi roƙon ruwa, Bilal ya shiga kabarin manzon Allah ya ce ya Rasulullahi, al'umman ka za ta halaka, al'umman ka za ta halaka. Haka Bilal ya faɗa, ya Rasulullahi ka shayar da su ruwa. Yace da na je na kwanta bacci, ya ga manzo Allah yana ce to da ayi ruwa kuma tabbas tun da ka zo ka gaya min da ayi ruwa. Abun hadisin cewa yake ka shayar da su ruwa, ka shayar, su kuma sun ce ka ce annabi ya maka abu haramun. Kamar yadda wancan karatun mu muka buga misali da cewa zaki ma'aiki ka buga misali, ni ma na buga na ce bari iya ce kamun kaza dan albarkacin ka ba.
Na'am.
To da iya haka, amma annabi Muhammad shi bara iya ba. To ga kuma lafuza da kansu da suke kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matsayin annabi. Kaga ya fi dukkan ma annabawa matsayin annabi suke kiransa shi. Idan ka koma muqaddima na littafi din shi Ibn Abdulhadi, duba shafi na 5 a littafin, abin da yake faɗa cewa shi Ibn Taymiyyah huwa Shehu al-imamu ar-rabbani imamul a'immati. Yace shi Ibn Taymiyyah Shehu ne, jagora ne wanda yake ar-rabbani, jagora ne mai raino, wanda wannan kalma su waye ne suke amfani da ita, wanda a nan ma da su sun san ma'anarta yana gwada musu shi sufi ne. Al-imamu ar-rabbani.
Assalamu alaikum. Sound ɗinka akwai matsala. Akwai matsala cikin sound ɗinka, Sheikh. Eh, Sheikh, duba sound ɗinka akwai matsala.
Na'am.
Na ce ɗinka akwai matsala, duba sound ɗinka. A ka sa mute, yanzu cire mute ya kuri. Eh, ka sa mute, cire kan mute. Eh, ban sani ba ko kun sa wani speaker ne ko menene da ka cire shi ma mu gani.
Ko kun sa
Bari saukan sake hawa irin na da.
Wata bidiyo menene? A ba irin na da ba ne, wani miskila ne ko ka.
Ba.
Na'am. Na'am. Inda ne kashewa kashe wannan. Na'am.
Na a wuri na ne,
Wuri na ne, wai wuri na ne ban
Okay.
Na samu matsala. Ci gaba, kai dai ci gaba. Bismillah.
To, sai ce Ibn Taymiyya ya al-imamu jagora ne ar-rabbani wanda yake raino ya mayar da mutum na Allah.
Zan dawo. Ci gaba kuma bai dame wurin ka ba.
Wanda wannan kalma na sufaye ne suke amfani da ita. Alimun rabbani walakin kunu rabbanina bima kuntum ta'lamuna al-kitaba wa bima kuntum tadrusun. Suka ce imamul a'immati, shi Ibn Taymiyya jagoran jagorori ne. Kaga jagoran jagorori ko annabi Muhammadu. Suka ce shi imamul a'immati ne, shi jagoran jagorori ne. Wa muftil ummati, shine mai ba da fatawa ma wannan al'umma na annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa sayyidul huffazi wa farisul ma'ani wal alfazi faridul asri qari'ud dari. Sai ka ce shaykhul Islami shine shehun musulunci gaba ɗaya. Duk mu bar wannan ana iya idlakin ta wasu bayan Allah. To yanda abin take suka ce barakatul anami shine albarkan halitta duka. Mu kuma mun san wannan matsayin annabi Muhammadu. Barakatul anami, albarkan halitta talikai duka, suka ce shine Ibn Taymiyyah. Kaga da imamul a'immati da suka ce masa, da muftil ummati da barakatul anami, wannan duk matsayin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine jagoran jagorori, shine kuma mai ba da fatawa ma wannan al'umma annabi Muhammadu. Shine in ya faɗi abu to ba wani kuma wanda zai ja, sai dai a cikin maganarsa kowa ya gano a cikin fatawansa. Barakatul anami wannan kan ba shakka kwata-kwata shine albarkan halitta duka. Kuma sun ce bara nemi albarkan annabi Muhammadu. Suka ce wa auhadul ubadi shine makaɗaici ɗaya tilo na masu ibada, shine mafi kaɗaitan masu ibada. Duk wani mai ibada bai yi Ibn Taymiyyah ba. Kaga wannan matsayin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa shine auhadul ubadi. Daga cikin matsayin da suka bashi na annabi sallallahu alaihi wasallama shine yake cewa wa muftil anami shine mai ba da fatawa matalikai duka na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A ce mai ba da fatawa malita duka ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sayyidul ulama'i, to a bar shi a nan. Suka ce qudwatul a'immatul fulala shine abun koyin jagorori, zaɓaɓɓun jagorori. To shi Ibn Taymiyyah shine abun koyin su. Wannan ma matsayin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, wanda muna kalubalantin saka haka. Suka ce hujjatul lahi alal ibadi. Suka ce Ibn Taymiyyah wai shine hujjan Allah akan bayi. Duk bayi da tara ta ce mai hujjan Allah, to agwada Ibn Taymiyyah shike. Ba annaba ba, shi shine hujjatul lahi alal ibadi, hujjan Allah akan bayi. Ibn Taymiyyah. Suka ce imamul a'immati qudwatul ummati, to duk wannan mun faɗa. Sai suka ce shine barakatul Islami. Idan ka duba shafi na 11 kenan wannan abu da nake karantawa. Shine barakatul Islami, shine albarkan musulunci. Kuma sun ce ba za a ce dan albarkan annabi ba, sai dai a ce albarkan Allah. Ga kuma suna cewa shine barakatul Islami. Bayan an ce shine barakatul anami, nan kuma an ce barakatul shine albarkan musulunci gaba ɗaya. Kowa a musulmi gaba ɗaya musulmi albarkacin sa ake ci. Hujjatul a'lami kuma shine hujjan kuma manyan malamai, manyan masana. Suka ce burhanul mutakallimina. Eh, wai shine burhanul mutakallimina, wai shine hujjan masu magana. Duk wani mai magana in bai magana to Ibn Taymiyyah ne hujjansa. Ya zama Qur'ani kenan. Ko ba ka wai Ibn Zaki Maki?
Ya zama shine Qur'ani. Ina ce hujjatul mutakallim, burhanul mutakallimi da kan masu magana duka shine hujjarsu. In kuma mun ɗauki mutakallimi na kan cewa malaman tauhidi, dan ana ce wato ahlul kalami, in ana magana in malamai suka ce ahlul kalami to shine malaman tauhidi. To malaman tauhidi shine hujjarsu. Ko kuma duk wani wanda da ya magana Ibn Taymiyyah shine hujjarsa. Ya zama annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Suka ce wa man azumat bihi lillahi alaina alminnatu. Suka ce wanda Allah ya girmama bai wanda ya yi gare mu, duk wani bai wanda Allah ya yi gare mu to da Ibn Taymiyyah ake, sabila da shi, sabila da Ibn Taymiyyah. Kaga wannan matsayin annabi Muhammad ne, laqad manna Allahu alal mu'minin. Suka sake cewa wastabanat bi barakatihi wa hadihi almahajjatu. Suka ce wanda ta bayyana sabila da albarkansa ne da shiriyansa ne, wato aka samu hanya wanda take mai kyau, ko kuma wajen kafa hujja. Wurin kafa hujja to da albarkan Ibn Taymiyyah ne da shiriyansa ake kafa hujja. Kaga wannan duk matsayin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam.
wasallam.
Sannan ba gushe ba.
Wato wannan zance wannan bai kamata a yi ma wani mutum ba face Annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗai ya kamata a
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske, a ce shi ne hujjan masu magana kan ai annabi Muhammadu ne hujjan masu magana, sabiya da shi ne wa ma yantiqu anil hawa, baya magana da son zuci, in huwa illa wahyun yuha.
sallallahu alaihi wasallam.
Sai abin da mu rufe maganar da shi, sai suka ce walam tara ainu man ra'ahu mislahu. Wai duk wanda ya ga Ibn Taymiyyah to idansa ba taba ganin irin Ibn Taymiyyah ba. Duk wanda ya ga Ibn Taymiyyah to idansa ba ta taba ganin irinsa ba. Kaga shi ashe kaman annabi ne na musamman. Kuma alhali a zamanin sa malamai da suka shafe shi waye ma shi kan ma ai dan tawaye ne ma. Wala ra'at ainihu misla nafsi, wai idan Ibn Taymiyyah ma kansa ba ta taba ganin misalin irinsa ba. Shi kansa idansa ma ba taba ganin irinsa.
Shi kan kansa bai taba ganin kansa ba.
Shi kansa Ibn Taymiyyah. Bayan kuma akwai wani wajejen da ake ce ya sha ganin annabi Muhammad. To ashe wannan ganin duk da yawa annabi Muhammad ashe annabi bai yi shi.
A'a, shai ganin Annabi kaman ya ganin Annabi ya ga Sheikh Ibn Taymiyyah ya ga Annabi ya a mafarki a farke ya ga Annabi a ya ga Annabi.
Ya ga annabi, sun ce wai ya ga annabi a mafarki. Akwai wajen da yake faɗan haka ya taɓa ganin annabi. To kuma gashi anan sun ce wala ra'at ainuhu misla nafsi. Idan sa ma ba taɓa ganin irin kansa ba. Kuma duk wanda ya gan shi bai taɓa ganin irinsa ba. Ina ai ƙarya ne, annabi Muhammad ne kawai da aka gan shi baka taɓa ganin irinsa ba, kuma annabin ma bai ga wani kamansa ba. Wannan sifan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan zance shi ba masa tawili.
Ba wani tawili, kuma gashi nan suna tutiya da shi a cikin littafin, ga ta nan a shafi na 12 ake faɗan wannan magana. Wancan kuma maganganu da muka kawo a shafi kuma na 11. To wannan zakin ma'aiki, sabiya da mu samu mu amsa tambaya, za mu dakata daga nan. Karatu na gaba kuma da mu karanto hujjojinsa na wannan latar take zo kabari idan ɗin, mu ce mu ji malamai me suka ce a kai, sai kuma mu kawo wa'inda suka je suka roƙi annabi abu, tunda sun ce ba a neman annabi, ba istigasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da mu kawo wanda suka je suka roƙi annabi a rayuwarsu da kuma bayan bayin annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma zaki ma'aiki wani dan uwa ya ba da shawara ranar nan, idan network ya ƙi min har na sauka, to duk wani mai bayani ka ina bayani ka dakatar da shi, ka sa zikiri ko ka ci gaba da bayani wa mutane har sai na hauro sai ya yi maganarsa domin na ji shi.
Masha Allah.
Ji daɗin bashi.
Masha Allah. Masha Allah.
Bismillah, a buɗe tambaya mu amsa da izinin Allah da albarkan sallallahu alaihi wa sallam.
Eh, sallallahu alaihi wasallam. Amma bayan haka ka bani akwai wani video din da ka ba mu za mu saka ko?
Akwai bidiyo da na so a samu.
Eh,
Idan ba zai ɓata min lokaci ba, gashi mun yi maganin ganin manzon Allah, a sa mana wannan zakin ma'aiki wanda su suke kushe ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
na'am.
Wato ɗazu na yi posting nake cewa Na gode ma Allah da ya azarta ni da yin mafarki da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a jiya kenan. Alhamdulillah, wato farin ciki ne yasa ba zan iya ɓoyewa ba, domin Allah ya ce fa wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Kyauta ce wanda Allah ya min ita, wanda tun da aka haife ni ban taɓa samun irin wannan kyauta ba, kuma na daɗe da burin wannan kyauta, kuma ban taɓa samun fa'ida cikin farin ciki da annashuwa kamar irin yadda na samu kaina a yau ba. A kai kanka za ka shaida haka. Alhamdulillah, ya mafarki da fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wato ainihin abu ne mai sauƙi ba, zaɓi ce daga Allah. Wanda bai mafarki da Annabi ba shi ke nuna baya son Allah ba, ba shi ke nuna kuma baya kusa da Allah ba. Dan akwai wanda har sun mutu ba su yi mafarkin manzon Allah ba, amma ayyukansu yana nuna cewa suna tare da Annabi. Allah ta'ala muke roƙo ya tabbatar mana da wannan mafarki a lahira. Domin Annabi ya faɗa cikin hadisi cewa duk wanda ya gani a mafarki zai gani a farki insha Allah ranar kiyama. Imam Nawawi ya yi jawabin wannan hadisi a cikin sharhin Shehu Muslim, ya yi cikakken jawabi wanda yake tabbatar da ma'anar wannan hadisi. Daga kuma ya faɗa cewa duk wanda ya gani a mafarki to hakika ne ya gani ko ya ga gaskiya, kuma da sannu zai gani a farki, domin shi ɗan baya kama da ni. Wannan ya sa da farin ciki matuƙa, wanda ya sa ba zan iya misalta irin wannan farin ciki adadinsa ga 'yan uwa ba. Kuma 'yan uwa da suke ta fata alheri, Allah nake roƙo duk wanda ya mana fata alheri, Allah muke roƙo ya azurta shi da wannan falala kafin ya koma zuwa ga mahalicci.
To, masha Allah. Mun saka wa
Alhamdulillah, wannan shine abin da wai Laraba suke cewa alhaqqu ma shaidat bihil adawu. Gaskiya shine abin da a makiya ma suka shaida da kansu. Yanzu gashi da kansa yana cewa ya gode Allah da Allah ya gwada masa ya yi mafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya ce ya gode Allah da Allah ya gwada masa ya yi mafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. To kaga yanzu in mun zo mun ce musu mun ga annabi, su ta musu, amma kuma ga shi yau da kansa ya ce ya ga annabi, kuma ana godiya wa Allah ya cika cikin farin ciki. Ashe ana ganin manzon Allah. Ashe dan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya ce ya ga annabi, Shehu Ibrahim dan Sadatu sun ce sun ga annabi, ashe gaskiya ne ba ƙarya ba ne. Dama su ne ba su kai ba suke inkari, kuma wanda Qur'ani ya hana haka, wala taqfu ma laysa laka bi ilm. Domin gode Allah da kansa ya tabbatar da ganin annabi, kuma Allah ya sa da gaske annabin ya gani. Don su ne don ma ba su ganin manzo Allah sai suka sa ma ganin manzo Allah wasu tarakuna cewa he ka gan shi a sifansa da hadisi ya faɗa, ba dogo ba, ba gajere ba, mai furfura guda uku a guda bakwai a kansa, mai tozali a idansa, in ba wannan sifofin ka gani ba annabi ka gani ba, haka suke faɗa. Don Allah ya sarki zaki, mutumin da ka gan shi a TV ka isa ka ƙare masa kallo, ballantana a mafarki. TV ba gwada maka ake yi, ai da wanda yake kallon abu a TV da wanda yake kallo a mafarki ai duk ɗaya ne. Yayi abin da aka yi da kai, yayi wajen da kyamaraman ya gwada maka haka a mafarki yayi abin da aka gwada ma. Amma su dan rashin rabo kai suna ce wai a'a sai abin da mafarki ya tabbatar. Amma dai gashi shi ya faɗa, Allah sa annabi ya gani, kuma daga yau kar wani ya sake fitowa ya ce ganin annabi da ake yi ƙarya ne, kaza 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 da shauransu. Ɗakin ma'aiki mu je.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, zakin ma'aiki mai adalci adali.
Na'am. Eh, masha Allah, ya sunan ka daga ina yake kira kola?
Zakir Umar ne daga birnin Libya, ina gaida shehi na, ina maka fata na alkhairi.
Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi, shehunka kuma na ji yana amsa.
To, ina ta musamman zuwa gare ku, shawaran da nake ɗauke da shi, duk wanda zai kira wannan shafin ya yi mutu ko inkari ya taho da littafi da hadisi da lambar shafi. Eh, dan saboda shi ya kawo aya da hadisi da hujjoji ya aje, kuma ka zo ka ce ba haka ba ne, to wannan ba yi ba ne.
Na'am, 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 na'am.
Eh, duk wanda Zai zo ya kira, to ya taho da lambar shi da littafin da shafin, ya ce eh, a waje kaza ne kaza, amma ba zuwa ba za kai kawai kamar da zancen bankaura ba.
Wato kana nufin ba zuwa gaya kenan.
A taho da littafi da aya da hadisi da hujja kamar Shehu kan da ya shimfiɗa haka, shi ma ya zo ya shimfiɗa.
Masha Allah. Eh, masha Allah, masha Allah. Mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi, mun gode.
Ina wa jinjina musamman shehi na barku lafiya.
Masha Allah. To, a kola na biyu, assalamu alaikum. Oh.
To mun gode Malam Zakiru Umar, Allah ya saka da alkhairi daga Libya.
Eh, masha Allah.
Mun gode, Allah ya saka.
Eh, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, sarki zaki, barka da aiki.
Na barka ka dai kola, ya sunan ka daga nake kira?
Kana magana da Abu Jafar daga Najeriya.
Abu Jabir daga Najeriya. To, kana tare da Malam Burhanuddin kan wannan layi.
Ina gaishe da Malam, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, ƙoƙari da ake, Allah ya sa dan neman yardan shi ake.
Amin, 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 amin ya rabbi.
Sai dai ni tambaya ne nawa ko tsokaci ne.
To, muna jin ka.
Dangane da bayanin da malam yake game da ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki kamar yadda mu yan izala muke magana.
Na'am.
Sai dai bambancin da malam bai bayyana wa al'umma ba, mu abin da muke magana ba ma inkarin ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki, mu ba ma inkarin wannan ko kaɗan.
Eh, na'am.
Sai dai mu abin da muke inkari, in ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki, yawanci ni mu namun ya bambanta da nasu.
To annabin mun daban ne, naku daban.
Inda ta kasu ta rabu, su a ɓangaren su zaka ji.
Maganar da ta tambaye shi kenan. Mafarkin ya bambanta ko dai annabin ya bambanta, malam?
A'a, mafarkin namun bayyanar a mafarkin shi ya bambanta.
Okay, don Allah shi da ya naku ya bambanta, domin mun ji ga Sheikh Alkasim shi ma ya yi magana cewa, na ji dai maganansa ya nuna cewa ya yi farin ciki wallahi da Allah ya nuna masa a haka, amma bai yi maganan bambanci ba. Amma to ya haƙuri da ka bambanta muna muji.
Yanzu zan bambanta maka insha Allah.
To, muna jin ka.
Sarki zaki, ga ka ga malam, ko malam zai iya kawo mana ko bidiyo ko wani malami namu na ahali suna ko ɓangaren izala wanda ya nuna cewa ya yi mafarki da annabi, amma annabi ya kawo mishi wani sako na addini ko ya je ya isar wannan saƙon.
Oh, na okay, bambancin kenan. Na'am. Okay, to eh, muna tare da kai, muna tare da kai, muna tare da kai.
Kana tare da ni?
Bambancin ka ya very clear. Okay.
Yawwa. Yawwa. Kuma bambanci na biyu, sarki zaki, su za mutum zai zo ce ya yi mafarki da annabi, sai ka ga yana cewa mafarkin annabi ya zo mara a farke ne, kuma har annabi ya ce mishi ga abu kaza ga abu kaza, ko kuma wane da wane su yan aljanna ne, ka je ka faɗa musu wane da wane su ba yan aljanna ba ne.
Now. Eh.
Wannan ɓangaren su suna da wannan shi ya
Ah, malamin ɗarika ya taɓa mafarki ce annabi ya gwada Musa wani ɗan aljanna, wani ɗan aljanna. Ba taɓa ji ba fa, baki ka fa muke ji. Wani malamin ɗarika ya yi wannan.
Kai kai kai.
Wallahi
Allah ya
Sarki zaki,
a to Allah ka gwada muna wannan malamin ɗarika, za mu mai program.
sa mu cika. Yawa yawa
Za mu yi mai program sosai.
sarki zaki,
ya
Eh.
ka kwantar da hankalinka,
eh, to ya gama.
ka kwantar da hankalinka.
Ah, bai gama wai shayi. Muna jin kamalan.
Ka taɓa ganin bidiyon Sayyida Hassana?
Sayyida Hassana.
Ya ɗan ɗaga muryarsa.
Wane ne kuma Sayyida Hassana?
Sayyida Hassana wata yar da sarki zaki, kana nan da riga an ce sayyida kuma har ya ka tambaya.
A'a, ba su to ba don ba san da ka ce Sheikh Dahiru Bauchi, ce na sani.
Yawa yawa ka ɗauko mata ka kafa dalili da ita ga maza.
Da ka ce Sheikh Sharif Saleh, ce na sani. Da ka ce Sheikh Usman Nuhu Sharu, ce na sani. Amma Sayyida Hassana wallahi ban san ta ba gaskiya.
To zai da Hasanan a wani littafi ne ta faɗa?
Ita da sarki zaki.
Don amma Sheikh Brandon, a gaske kai ka san Sayyida Hassana?
A'a, ni wallahi ban san ta ba. Ban san ta ba zaki.
Don Allah kola
Sarki
Amma wata littafi zaki, a wani
Sayyida Hassana daga ina take?
sarki zaki,
littafi ne ta faɗa sai da Hasanan?
To, in ji kola, in ji Sheikh Brandon wai littafi da saboda in dai kai maganan ce iya kuri kola na zuwa.
sarki zaki, sarki zaki.
Eh, ita sai da Hasanan a wani littafi?
Kola ya kuri na zuwa, ya kuri na zuwa. Kaga in aka ce kamar yan izala suka ce wai yan ɗarika Tijaniya in suka yi mafalki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kawo musu sako. Eh, wannan shan ce ba za mu karyata shan ce akwai littafi kamar na Shehu Tijani, ai akwai littafi ana karantowa a ciki. Ko ba haka ba? To amma in an ce wai ga malamin ɗarika Yayi mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa wani dan wuta ne, wani ba dan wuta ba ne. Kamar kada Shehu Ibrahim ke guda wani littafi ne, kuma waye wani malami ne? Ni inda ka gwada min wannan malami komin girman sa, gaskiya she mun sake zuwa da Shehu Ibrahim ne mu masa video, wannan malami ya kawo mana hujjan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa wani dan wuta ne, wani dan aljanna ne.
Yawwa, yawwa.
Ba bidiyon malami ba ne, ba ni da bidiyon malami wanda ya faɗi haka, amma ina da yar ɗariƙa cikakkiya wanda su sun santa. Ba ni da bidiyon ta yanzu, amma ka yi haƙuri, ko a baya zan tura ma bidiyon ta insha Allah.
Eh.
Kuma yanzu haka a kola masu zuwa zaka ji wani ya muka bayani akan bayanin Sayyada Hassana.
To sai da Hasanan a wani littafi ne?
Don Allah daga ina take? To in ji Malam Ibrahim, wai daga ina take?
Daga Najeriya take.
A wani littafi ne na sai da Hasanan?
Ba ai ban ce maka a littafi ba, bidiyo ne ake magana da ita, ga shi nan tana bayani cewa gashi gashi.
A? Kai ne kuka yi magana da ita?
Malam, wannan da ita video ne kaka yi amfani da shi, domin ba shekarar jiya ga Malam Ibrahim muka samu malam mai aljanu daga Kano, har muka je da su, muka je ƙungiyar Sarki Zaki da Sulami, aka zaka masa interview. Daga baya ba za ka ne ta kansa ba.
Aini. Aini.
Sarki Zaki.
Na'am.
Sarki Zaki.
Na'am.
Ma'ajiya batun Sayyada Hassana. Masu zuwa za su muka bayani akan ta, kana ji ba?
Na'am.
Malam yana ji na.
Malam na jinka.
Eh, wai me ya ce?
Yaushe malam ya taɓa samun wani ahalus sunna ko ɓangaren mummuɗin wani ya fito ya ce ya yi mafarki da annabi, amma annabi ya bashi saƙo kaza?
Very good.